Ni kam fim ɗin nan yanda ka san a cikin wutan jahannama ake yin shi. Abin yana bani mamaki. Yadda suke ɗauki abin. Kar ka aure ta, a'a, ko kuma iyaye ko wani abu makamancin haka dai. Sai ka ga an shigo cikin al'amarin. Kamar dai alal misali ba ana ɗauko karuwa a gidan karuwai a ɗauko ta kamar jihadi aka yi, ta ce ta tuba ta daina, a aure ta kuma ta zauna ba. So ana yin haka. So amma mu 'yan fim abin yana taɓa ni sosai, yana mun ciwo.
Na ga kai kyau da yawa. Ba na son ka fito ta ƙwace mun kai.
Kin ji?
To shikenan, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Ba mai ƙwace ni.
Ka dawo lafiya.
Yawwa.
Sunana Halima Muhammad, an fi sani na da Hasiya Daɗin Kowa. Tarihi na ni dai 'yar garin Adamawa. An haife ni a garin Mubi Local Government. A nan na girma, na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina, na yi diploma ɗina a Federal Polytechnic Mubi. So shine dai ɗan takaitaccen tarihi na. A gaskiya ban taɓa jin sha'awan zan yi acting ɗin fim ba ko in shiga cikin masana'antar Kannywood, ban taɓa yi ba. So ɗaya hakan nan na raka wata ƙawata haka sun je za su yi shooting, sai abin ya burge ni. Sai take ce mun to in yi gwada yi mana, ai zan iya. Sai na ce mata kai, I don't think zan iya yi. Sai ta ce ko scene ɗaya ne a bani. To tun daga nan fa aka bani scene ɗaya na yi, shikenan kuma na fara acting. A gaskiya na fara da Ranar Sakamako. Dan shine suka bani, ina ga scene ɗaya ne ko guda biyu ne a ciki. Tun da na yi wancan fim ɗin na Ranar Sakamako sai na ji ina ra'ayin zan ci gaba da yi. To shine sai akwai suna posting a social media. Akwai wani director ɗinsu ake ce mishi Trooper. To a lokacin shine na sani aka haɗa ni da shi muke magana. To dalilin shi yake gaya min an yi posting in je in duba, an yi posting role ɗin Fulani yana da cikakken Hausar kasan sai a hankali, yana da yakinin zan iya yi tunda ni Bafulatana ce kuma dama role ɗin na Fulani ne. So sai ya man magana. Na zo na same shi muka yi magana, na duba, na yi audition. Suka kirawo ni suka ce in zo in yi audition a Arewa. So shine na je na yi audition kuma na ci audition ɗin, suka bani role ɗin, sai na hau role ɗin Asiya. Kai, akwai ƙalubale da yawa sosai. Amma mafi akasarin ƙalubale da muke fuskanta a ciki shine mu 'yan matan fim karuwai ne 'yan iska. Wannan shine ƙalubale da ya fi muni a ciki. Aka ce wake ɗaya shi yake ɓata iri. Kamar yanzu duk sana'ar da ake a duniya babu sana'ar da babu haram babu halak a ciki. Sai dai kai ka ji tsoron Allah ka zame kanka daga cikin haram, kar ka ci haram a ciki. So kar a ga mutum ɗaya yana yi sai a yi jam'u, a yi a haɗa gaba ɗaya a ce kowa haka ne. Wannan shine mafi akasarin ƙalubale da muke samu a cikin shirin fim. Gaskiya ina jin daɗi sosai. In na fita ga Asiya la Asiya, Asiya Daɗin Kowa haka, mutane matan aure, yara ƙanana, 'yan mata dai mutane da yawa haka, ina jin daɗi sosai. Amma wani zubin kuma wasu sukan kira mu a waya, samu number mu baka ɗaga ba ko wani abu ko aiki maka yawa, a dinga cewa girman kai ne da dai sauransu ko wulaƙanci, ba haka ba ne. Akwai wani abin da ya faru da ni wanda ban ji daɗin shi ba kuma I don't think zan iya manta shi. Like wani abu ne akan magana ko ta aure haka. Tunda ka ga an riga da an tambara mu an ɓata mana suna. So idan yanzu alal misali aka zo aka ce ana son auren mace 'yar fim, sai ka ga an zo an ce a'a 'yar fim ne, ai ko da sau ɗaya ta taɓa yin fim ɗin nan, so ta riga da ta fito zai taɓa, ya taɓa career ɗinta. Ni kam fim ɗin nan yanda ka san a cikin wutan jahannama ake yin shi. Abin yana bani mamaki yadda suke ɗauki abin. Kar ka aure ta, a'a, Ko kuma iyaye ko wani abu makamancin haka dai, sai ka ga an shigo cikin al'amarin. Kamar dai alal misali ba ana ɗauko karuwa a gidan karuwai, a ɗauko ta kamar jihadi aka yi, ta ce ta tuba ta daina, a aure ta kuma ta zauna ba.
A'a, ni kam gaskiya ba zan iya hana su tafiya ba, bacin ka sani za su zo kuma ka ƙirƙiri tafiya taro taro.
So ana yin haka. So amma mu 'yan fim, abun yana taɓa ni sosai, yana mun ciwo. Har wani zubin ina jin me yasa na shiga fim. Ina jin takaicin wannan abun, yana damuna gaskiya. So kenan mu ba za mu auru ba. Wasun mu suna aure 'yan fim ba za su zauna a gidan mazajensu ba. Ba mu san me yake fito da su ba. Ba mu san wane dalili ba, mu san me hujjansu ba. Ka fahimce ni? So a tsaya a duba me yake faruwa. Eh, akwai scene ɗin da aka bani na zubar da nono ɗin na ɓarin fura da na yi. Gaskiya ya bani wahala sosai. Na ji wahala. Sabida na yi gudu kuma ga rana lokacin, sannan da azumi ne kuma muka yi fim ɗin.
To, Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a.
So ka ga akwai wahala. To, kowane role aka bani zan iya fita. Tunda ai acting ne, ba a gaske ba ne. A'a, idan na yi aure ba zan ci gaba da sana'ar fim ba. Gaskiya na fi son pink. Wala ba ɗabi'a ta ba ne. Wallahi ba a taɓa ba. Eh, gaskiya ba na son munafunci. Bayi da daɗi. Ban taɓa ba. Ban iya ba ma. Kai, tuwo miyan kuka. Gaskiya na fi so nan da shekaru, wani shekaran ma ta same ni a gidan mijina. To, ni yanzu buri na Allah na tuba ka yafe ni. Ai baya wuce Allah dai ya sa in cika da imani, ya bani miji na gari, in yi aure in zauna a gidan mijina, shine kawai buri na yanzu.